Mafi yawa sahabban manzon Allah kashe su aka yi. Sayyidina Umar ma kashe shi aka yi a masallaci yana cikin sallah. Sayyidina Uthman shi ma yanka shi aka yi a gida yana azumi, aka zo aka mishi yankan rago, yanda ake yanka rago haka aka yanka shi, Sayyidina Usman ibn Affan. Sayyidina Ali ibn Abi Talib shi ma haka. Abdurrahmani bin Muljam shine ya zo ya kashe Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Sabiya da haka jarrabawa ba farkon abu ba ne a gurin bayin Allah. Wanda suka fi kowa shan wahala na jarrabawa su ne zababbun bayin Allah. Zababbun bayin Allah sun fi kowa shan jarrabawa. Ashaddu bala'an al-anbiya'u summa al-amsalu fal-amsalu. Wanda suka fi kowa shan bala'i su ne annabawa. Idza ahabba Allahu abdan ibtalahu liyasma'a tadarru'ahu. Idan Allah yana son bawa sai ya jarrabi bawan domin ya ji tsantsenin bawan da kaskantar da kanshi. Idan muka duba za mu ga annabi ma ya karɓi jarrabawa da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama a shekara ɗaya, Allah Ubangiji, shekaran da ya fi shan wahala kenan, shekaran da ya fi shan wahala, Allah Ubangiji ya ɗauki Sayyidatuna Khadija ta rasu, Sayyidina Abu Talib ya rasu, ya fita zuwa Ta'if, yana tunanin idan ya je Ta'if zai samu sassauci saboda ƙila su karɓe shi hannu bibbiyu. Da ya je Ta'if su ma kuma sai suka haɗa annabi da wawaye, suka bi annabi da duwatsu suna jifan annabi, har sai da suka jijjima annabi ciwo, jini yana zuba. Annabi ya fake a bayan wata bishiya, sai ga mala'ikan duwatsu ya sako yana ce, ya Rasulallah, Allah ya ce idan ka yi izini za a matsa wannan garin tsakanin duwatsu guda biyu a halakar da su. Manzon Allah ya ce, Allah bai turo ni domin azaba ba, ni annabin rahma ne. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da mutane na ba su sanni ba ne. Shine annabi yayi addu'an nan na Allahumma inni ashku ilayka da'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala nas. Wannan addu'an nan dai na manzon Allah da yake ce, ya Allah, ina koka maka raunin ƙarfina da ƙarancin dabara na da kuma yanda mutane suka ɗauke ni ba tare da ƙima ba. A'udhu bi nuri wajhika allazi ashraqat bihi as-samawati wal ard. Ya Allah, ina neman tsari da haskenka, haskenka wanda da shine sammai da kasai suka haska. In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Ya Allah, idan ba kana fishi da ni ba, ni ban damu ba ya Allah. To wannan addu'a ne wanda idan kana sauraron ta tana da tasiri wato a cikin zuciya da imani sosai. To annabi ya sha wahala, mutanensa sun cutar da shi, sun jefe shi, sun ce masa sahir, sun ce masa boka, sun ce masa mahaukaci, sun babu irin nau'in abin da ba su masa ba. Amma sai yayi haƙuri. Jahilat qaumuhu alaihi fa aghda wa akul hilmi da'buhu al-ighda'u. Mutanensa sun masa jahilci, sai ya rintsa ido, ya kau da kai, bai rama ba, bai taɓa ramawa ma kansa ba idan an mishi laifi. Man taqama li nafsihi qattu, bai taɓa ramawa ba. Haka ya karantar da sahabbansa ma irin wannan. Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce, mu soyayyen mu tamkar garwashi ne, wanda ba zai iya riƙe garwashi ba to ba zai iya riƙe soyayyen mu ba, sabila da irin jarrabawansu. Su ma sun ga jarrabawa. Idan ka ɗauki Sayyidina Ali ibn Abi Talib, babban jarrabawa shine lokacin da ya khalifancinsa babu Abubakar, babu Umar, babu Usman, shi ɗaya yayi. Kuma Allah ya jarabce shi, aka yaƙe shi akan rashin gaskiya. Mu'awiya na yaƙe shi, Zubair yana yaƙin shi, gashi nan dai Khawarij suna yaƙin shi. A zamanin shi fa Khawarijawa suka fito. Kuma lokacin da Sayyidina Ali ibn Abi Talib aka je Siffin aka yi yaƙi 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 yaƙi, gumurzu gumurzu gumurzu, daga ƙarshe sai aka nemi sulhu. Da aka nemi sulhu sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya karɓa, ya ce ai sulhun babu komai. Dalilin wannan karɓan sulhun sa, su Muawiya ne suka nemi ai sulhu. Sayyidina Ali sai ya karɓa, ce babu komai, ai sulhu din. Dalilin wannan karɓan sulhun, dalilin sa Khawarijawa kuma suna zuwa kawai suka bare a Haruriya, suka bare kawai suka ce a'a, mu ba mu yarda da wannan sulhun da aka yi ba, kawai a ci gaba da yaƙi. Su ma suka zara takwabinsu suka kafarta Sayyidina Ali, suka ci gaba da yaƙan Sayyidina Ali. Khawarij. Haka abin yayi ta tatawur. Bayan Sayyidina Ali an kashe shi, aka zo ɗansa ma Sayyidina Hassan, shi ma kashe shi aka yi da poison, aka saka masa cikin abinci ya ci, ya yi ta aman hantansa da kayan cikinsa.
Sayyidina Husaini shi ma ma'asawiyan kissan wafatinsa shahararren abu ne wanda kowa ma ya sani. Shi sai da aka yanke kansa ba aka raba kan da gangan jikin. Har yanzu ana sabanin kan yana haɗe da jikin ko kuma kan yana Misira ne, gangan jikin yana Karbala ne. Har yanzu ana da saɓani akan haka. To duk bayan Allah sun sha wahala sosai. Duniya ba gurin zama ba ne, duniya ba waje ne wadda wato za ka miƙe kafa ba. A alal haƙiƙa, gwargwadon matsayinka a gurin Allah, to gwargwadon jarrabawan da za ka gani a gurin Allah. An kakkashe bayin Allah, an zubar da jininsu, wasu an yi musla da su, wasu kaman Annabi Shu'aibu, Banu Isra'ila ɓara shi biyu suka, yanda ake ɓara zar, ake ɓara itace, haka suka ɓara shi gida biyu. Imamu Husainin ma an ce da suka kashe shi sun yi ta ƙwallo da kansa. Amma wannan ba komai ba ne, Allah yana nuna maka kaskancin duniya ne. Idan duniya haka take, to me za ka yi a duniya? Idan har mutanen duniya za su iya tsauri su yi ma ɗan manzan Allah wannan abu, to me za ka yi da duniya ma? Saboda haka Allah shine waliyin muminai. Duk wanda ya riƙe Allah, Allah Ubangiji yana tare da shi. Min ajli zalika katabna ala bani Isra'il, saboda haka muka wajabta ma Banu Isra'il, annahu man qatala nafsan, wanda ya kashe rai, bi ghairi nafsin, ba tare da rai ba, aw fasadin fil ardi, ko yayi barna, fa ka'annama qatala an-nasa jami'a, kaman ya kashe mutane ne gabaki ɗaya. Wa man ahyaha, wanda ya raya ta.